Ku danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad.
وتوفنا مع الأبرار يا أرحم الراحمين. وصل وسلم على محمد حتى لا تبقى من الرحمة شيء. يا حبيبي محمد، يا محمد رسول الله، يا أبا القاسم، يا أبا الفاطمة الزهراء، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah ya tabbata ga Annabi Muhammadu, annabin da Allah ya aiko shi ga duniya baki ɗaya. An aiko shi ne don ya zama jin kai da rahama ga duk wanda ba Allah ba. Annabi ne shi ɗaya tal, ya zo ba ɗan rakiya, ya ci gabas, ya ci kudu, ya ci arewa, ya ci yamma, ya kama mutum, ya kama aljan, ya kama tsirrai, duk wanda ba Allah ba, duk abin da ba Allah ba, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama shi, ya kawo gaban Allah subhanahu wataala. Duk wanda ka ji musulmi a duniya, Najeriya, Saudiya, duk inda ka ji a duniya musulmi, to Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine ya kawo shi. Annabi ne wanda Allah ya karar da ƙaunarsa kaf a kan shi. Duk duniya ba kaman wannan annabi, Annabi Muhammad. Duk lahira ba kaman Annabi Muhammad. A wurin Allah ba wani kaman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ne mafi gatan halitta, mafi jinkan halitta, mafi kirkin bayi, mafi hasken bayi, mafi kyautan bayi, mafi kirkin bayi. Duk wanda ba Allah ba, Annabi Muhammadu arzikinsa ake ci. Duk wanda ba Allah ba, arzikin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake ci. Ba domin manzon Allah ba, yawan kurakure da ake yi a yanzu da tuni an shafe mu, amma don alfarmansa an ce a bar mu ila yawmil ba'su. Kar a cewa kowa kami duk abin da kayi mai kyau, mala'ikun nan Munkarun da Nakiru suna rubutawa har sai ranar sakamako. Saboda wa muka ci wannan alfarma? Su sauran annabawan Allah idan suka yi laifi, halakar da su ake yi, ko kuwa idan suka yi zunubi sai a ce su kulla ƙofa su shiga su ɗauka takobi a hannunsu su kakkashe kawunansu. Wannan shine karɓan tubansu. Su ne wa al'umman Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Zaka ji Allah yana cewa faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum.
Allah ƙara lafiya.
Wannan su shiga ɗaki da makami a hannunsu su kashe wuta su karkashe kawunansu shine tubansu. Mu ummatu Muhammadin fa Idan kai laifin, in ka ce astaghfirullah, shikenan ya wadatar, sai a goge laifinka.
sallallahu alaihi wasallam.
Idan kai laifin take ba za a ce a rubuta ba, sai a ce a rubuta da pencil. An jima ka ga wani kaya a hanya, ka ce a kau da shi, sai a ce a share, sai a rubuta maka kuma hasana 10. Dan wa muka samu wannan?
Muhammadin
Dan Annabi Muhammad. Shi annabin namu kuma ba irin nasu ba ne. Shi annabin namu ba bagai ba ne. Shi annabin namu, kowane annabi da sunansa Allah ke kiran shi. Shi ko namu ba, sai Allah ya yi wani alkunya da jinjina tukun sai ya kira sunansa. Zaka ji yana ya Musa du'u lana rabbaka, ya Nuhu bi salamin minna. Duk annabawan nan zaka ji an kira sunansu ne karara. Shi namu fa zaka ji ana ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil. Haka haka Allah ke kiran shi. Saboda me? Saboda girmamawa da yake wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ko aiki ne idan manzon Allah ya yi, sai Allah ce a ya habibi, ba kai kai ba, ni na yi. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama.
Allah ya ƙara lafiya.
Duk wannan ala haƙƙin wa? Ala haƙƙi habibi Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ko hannu kai da manzon Allah, Allah sai ce ba da shi kai ba, da ni ne kai hannu. Inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suka yi wa annabi mubaya'a, saboda girman manzon Allah wurin Allah ya ce to ba annabi kuka mishi mubaya'an ba, ni ne, ni ne, ni ne, yadullahi fawqa aydihim, hannuna yana kan hannu, da ni kuka yi hannu. Saboda me? Saboda tsantsan so da Allah ke wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Duk abin da zaka ji Allah zai faɗa kan wani annabi, to mu annabi mu an tara mishi fiye da haka. In an taba wani annabin, an ce mishi kaza, an faɗa mishi wani abin da bai mishi ba, Allah sai ce rama. Shi ko manzon Allah ba, Allah ne da kanshi yake rama mishi.
Koko annabawan in an musu tambaya menene abu kaza, shi ko su ko Allah sai ce ka ba su amsa. Shi ko manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam ya yake? Ana mishi tambayan, Allah sai ce ka ce musu kaza. Wa yasalunaka anir ruhu, sai Allah da kai sai ce ka gaya musu qulur ruhu min amri rabbi, ka faɗa musu shi ruhu, rai, yana wurin Allah ne, ba za ka ce ga yadda ran yake ba. Ko kuma wa yasalunaka anil mahidi, ya Rasulullah, suna tambayan ka game da jinin al'ada. Me Allah ya ce mishi? Ka ce musu kul huwa azan, ka gaya musu jinin al'ada cuta ne. Fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku nisance matayenku yayin da suke jinin al'ada, hatta yatahurna, har sai su yi tsarki. Fa iza tadahharna, idan suka yi tsarki, fa'tuhunna min haisu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Duka wannan magana alawa ala haƙƙi wa ala haƙƙi habibi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mai girma ne, ba wanda ya isa ya faɗa adadin girman manzon Allah. Mafi daraja ne, ba wanda ya yi kusa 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 da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai girma ne da in ka ambace shi sau ɗaya, Allah sai ambace ka sau 10. Mafifici ne idan ka yi abu dan shi sau ɗaya, sai a nunnunka maka abin sau 10. Mafi arziki ne idan ka tambaya abu dan shi, sai a gaggauta baka. Mafi arziki ne idan kun yawaita ambaton shi, Allah na goggoge zunubanku. Fa zaka habibuna Muhammadu Rasulullah. Ya masoya Muhammadu Rasulullah, mu sani ba mu da wani annabi mafi girma a wurin Allah kamar wannan annabi. Ba mu da wani abin so kamar wannan annabi. Duk duniya, duk lahira, babu wani mai arzikin da ake cin arzikin shi irin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan me ba za mu so shi ba? Dan me ba za mu taru mu yabe shi ba? Dan me ba za mu haɗa kai mu yi yayin shi ba? Duk inda ake yabon annabi, duk inda ake faɗin annabi, rahama da ni'ima da gafara yana sassaukowa a wajen. Wani mai garaɓasa ne an ambaci sunan shi ana samun wannan?
Babu.
Babu, ba wani mutum da zaka ambace shi rahama da gafara da ni'ima ya sauka wurin, wallahi sai Muhammadu Rasulullah. In ko haka ne, sai mu zauna ba za mu so shi ba, ba za mu tashi mu yabe shi ba, ba za mu tashi mu yi yayin shi a ko'ina ba?
Dole ne, baba.
Ya yan uwa masoya Muhammadu Rasulullah, ya ahbabu Rasulullah, ya ahbabu Rasulullah, za mu tashi mu so shi, za mu yabe shi, za mu girmama shi, za mu kammama shi. Wallahi in mun yi haka shi ne Allah ke so. Duk wanda ke wa annabi haka shi ne masoyin Allah.
Allah ya bar mana kai jagora.
Kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Wallahi imanin ɗayan mu ba zai cika ba har sai mun fi so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanmu, da iyayenmu, da yayanmu, da halittun duniya baki ɗaya. Wani mai girma ne ana faɗa wannan a haƙƙin shi?
Babu.
Babu. Shi kaɗai ne kawai mai wannan girman. Ko ka ji Allah na cewa, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa ashiratukum wa amwalukum iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawna ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin." Allah na kyaran mu, yana tambayar mu, "Qul in kana aba'ukum," ka gaya musu ya Rasulullahi, in iyayensu suka fi so, wa abna'ukum, ko ƴaƴanku kuka fi so, ko ƴan uwanku kuka fi so, ko makwabtanku kuka fi so, ko kasuwancinku da kuke jin tsoron karyewar shi kuka fi so, Allah ya ce fatarabbasu, ku saurara. Ka sani fa a nan fa Allah fusata yayi in ka fi so annabi da iyayenka, in ka fi so iyayenka ga annabi, ko yayanka akan annabi, ko yan uwanka akan annabi, ko matayenku akan annabi, ko kasuwancinku akan annabi, to Allah ya ce fatarabbasu, mu saurara.
Saurara.
Me zai faru ne?
Matsala ce.
Ya yan uwa masoya Muhammadu Rasulullah, mu tashi mu so manzon Allah. Mu tashi mu so manzon Allah, mu tashi mu yabe shi, mu tashi mu girmama shi, mu tashi mu karrama shi.
Mun yayi shi kuma ko ina. Wannan shine abin da Allah ke so. In mun yi haka, mun ba da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rataya a kanmu. Ba mu da kaman manzon Allah.
Subscribe mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad.